Kiran ku da muka yi nan, mun kira ku ne ba don mu ce ku daina sai da maganin gargajiya ko ku daina bi lungu-lungu ba, a'a. Sana'a ku ta sai da maganin gargajiya sana'a ce kuma wadda kuke da incin ku yi kuma ku bi lungu da saƙo ku sayar, amma mun kira ku ne domin mu ce muku a daina batsa, a daina faɗin kalmomi da suka saba ma addini da tarbiyya. Waɗannan mutane masu addini, mutane masu dattako sun damu da irin waɗannan maganganu, maganganu ne waɗanda suke lalata tarbiyya fiye da gyara da za su yi.
To wannan gaskiya muna maraba da wannan tsarin da aka yi, kuma muna neman goyon bayan jami'an tsaro ga sunan, muna neman goyon bayan majalisa ta ainihin jihar Sokoto na aƙalla review na dokokin da suka yi wannan. Muna neman goyon bayan al'umma, muna neman goyon bayan ku. Sannan kuma honorable commissioner, akwai abu na biyu, in an ka shiga cikin kasuwa inda aka sai da magungunan na gargajiya, za ka ga hoto na tsiraici. In ka zo kasuwa ka ga wanda aka cinta, abin ba daɗi, abin ya ƙazance.
Insha Allahu a shirye muke mu miƙa mu wannan ma'aikata da kuma ita kanta gwamnatin jihar Sokoto, mu ba ta goyon baya da kwamitin mallamai da na masu wa'azi da sauran jama'a domin cewa mun yi ƙoƙari mun magance waɗannan matsalolin.
A su masu shugabanni masu maganin gargajiya sun sani akwai baƙi da ke tahowa, waɗanda wasu a kan randa awa suke tarewa, nan suke zama, nan suke kwana, nan suke tallace-tallacen su, waɗanda mafi yawan irin wannan batsar su ne ke ta amfani da shi.
Ka wannan initiative ne mai kyau, kuma mu a hukumar tsaro da kariya al'umma ta ƙasa shirye muke mu ba da dukkan goyon baya da ake buƙata insha Allah na ganin cewa an cimma nasara akan wannan ƙuduri na gwamnati.
Akwai mutane waɗanda suke shigowa baƙi waɗanda ba ainihin ɗan jihar Sokoto na ba, kai da jin wani kalami kai ka san ba kalamin ainihin typical mutumin jihar Sokoto ba ne, mutum na wanda ya hito da wani wuri. Don haka shi bai iya bambanta tarbiyya ta da tarbiyyar wancan.
Ya kamata a ce kuna posting kowane roundabout na cikin jihar Sokoto, idan wani bako ya shigo ko da magariba ne zai fara tallan magani, wakilin kuna.
Wannan ƙungiya, ku tashi tsaye ku tsalkakar da wannan ƙungiya taku da kuma sana'arku. Ba tare da kun yi haka nan ba, ina gaya muku, waɗanda ba su samu damar halartar nan ba, ba za su iya bambantawa ba tsakaninku da waɗannan masu shigowa baƙi masu sai da maganin gargajiya.
Idan an ji wani abu ga wani memory wanda ba a yi certifying ɗine daga Ministry for Religious Affairs ba, to bisa ga gaskiya wannan laifi ne an kama doka.
Don haka duk maganin da za a sayar, to a tabbata cewa an sayar da shi da yare wanda shari'a da doka ta tanada, amma a yi kalmomi na batsa waɗanda a tsarin mulki bai kamata wanda bai kai shekara 18 ya ji su ba, a tsari na addini bai kamata su fito daga musulmi ba, bai kamata musulmi ya ji su ba, to wannan ne wanda gwamnati ba za ta lamunce ba.